Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shekara ta 1954 akwai abun da ya zama na cewa ya yaɗu a cikin mutane. Wanda abun da ya yaɗu a cikin mutane shine wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba ɗan adam ya wuce mil, ya yi tafiyan, ya yi gudun mil a ƙasa da minti 4. Bi ma'ana a cikin minti 4 ɗan adam ba zai taɓa yiwuwa ba, in dai mutum ne ba doki ba, ba zai taɓa yiwuwa ya wuce mil ba a ƙasa da minti 4. Wannan ya zama na cewa kawai ya zama wani abu ne tabbatacce wanda ba wanda zai iya saɓa shi. To amma akwai ɗaya daga cikin mutane wanda a wannan lokaci ɗin ya gina wa kansa cewa sai ya karya wannan ƙa'ida ɗin. Ƙa'idan cewa ba yadda za a yi mutum ya kai ya yi gudun mil a ƙasa da minti 4. Wanda ya yi ta yi wa kansa tarbiyya a ƙarshe har ya zama na cewa ya wuce mil ɗin a ƙasa da minti 4. To wannan muhimmancinsa a gare mu shine akan maganan da muke yi dangane da sallah, shine duk wani abun da ake ganin cewa ba zai yiwu ba, ta yadda zaka ga cewa wani ya riga ya gina wa kansa cewa ba zai taɓa yiwuwa ya tashi ya yi sallan asuba ba. Wani ya riga ya gina wa kansa cewa shi bai san yadda za a yi daga an kira sallah ya tashi ya yi sallah ba. Shi ma zai yi amfani da wannan hanyar, zai iya yin amfani da wannan hanyar ta yadda zai lizimta wa kansa ya tashi ɗin ya yi sallan asuba ɗin a kan lokaci, ta yadda zai samu dukkan wani abun da zai taimaka masa akan wannan kwanciya da wuri ne, abun da ya yi kama da haka ko ma menene ya san zai taimaka masa ya yi amfani da shi. Sannan ana kiran sallah mutum ya zama na cewa ya tashi. Ma'ana wannan abun da ake ganin cewa ba zai taɓa yiwuwa ɗin ba, ka mai da shi mai yiwuwa, ka yiwuwar da shi, ka mai da shi mai yiwuwa. To sai ya zama na cewa in ka riga ka sanya shi ya yiwu, to sai ya zama wannan ya baka ƙwarin gwiwa da ci gaba da gudanar da shi yadda ka fara. Ta yadda muka koma wannan shekara ta 1954 ɗin nan, za mu ga a wannan shekaran da shi wannan ɗaya daga cikin mutanen ya karya wannan ka'idan, wajen mutum 38 suka tarbiyyantar da kansu suka zama su ma sun karya wannan ka'idan a shekara guda. Me yasa? Saboda shi mutum in ya gina wa kansa wani abu da ba zai yake ganin ba zai yiwu ba, to yayin da aka karya wannan abun ya tabbatar cewa zai yiwu, to zai samu ƙwarin gwiwa wajen yiwuwar da wannan abun. Don haka kai ma da kake ganin ba zai taɓa yiwuwa ana kiran sallah zuciyanka ta iya baka dama ka tashi ka je ka yi sallah ba, ko kuma ka tashi da asuba ba, a'a, ka lazimta wa kanka a wannan lokaci ɗin ka tashi ka je ka yi sallah, ko ka tashi da asuba ɗin, ko kuma ana kiran sallah kawai ka miƙe ko me kake yi ka tashi ka je ka yi. To wannan sai ya zama na cewa a kowane lokaci tunda har ka iya a baya, to kaga a nan gaba ma za ka iya. Don haka kawai sai ya zama ka ɗora cikin taimakon Allah Maɗaukakin sarki, tunda ka riga ka gina wa hankalinka haka. Tunda dama shi hankali a haka yake aiki. In ka gina masa akan wani abu ba zai yiwu ba, to ba zai yiwu ba. In ka gina masa akan abu zai yiwu, to zai yiwu. Saboda in ka gina masa akan ba zai yiwu ba, kamar yadda muka yi bayani a baya, dukkan abun da zai taimaka maka wajen yiwuwan abun hankalinka zai sa ka yi shi. In ka gina wa hankalinka abu ba zai yiwu ba kuma, to dukkan wani abun da zai taimaka ba zai yiwu ba, hankalinka zai taimake ka akan wannan. Da haka to tunda haka hankali yake aiki, to ka yi amfani da shi, ka mai da shi makami, ka yi amfani da shi, kar ka bari shi ya yi amfani da kai. Ka yi amfani da shi wurin samar da ƙarfin da zai baka dama ka je ka yi sallah akan lokaci, sannan ka tashi ka yi sallan asuba akan lokaci. Haka hankali yake. To kar ka bari wannan dama da kake da shi na amfani da hankalinka ya ƙwace maka, ya zamana cewa ka bar shi ya ginu akan cewa ba zai taɓa yiwuwa ka yi sallah akan lokaci ba, ba zai taɓa yiwuwa ka tashi ka yi sallan asuba ba, ka karya wannan ƙa'ida ɗin. Sai ta yadda zai zama na cewa in ka karya ta sau ɗaya, to za ka iya karya ta a nan gaba, sai ka ɗora ka ci gaba da karya wannan ƙa'ida ɗin da taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma sanya mu a cikin masallata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.